Sirrin Ɗaukaka kashi na 10. Ganin yadda ya narke mata ne ya sa ta sauke wata irin ajiyar zuciya. Sannan wani sashe na zuciyarta ya gargaɗe ta, mijinki ne fa, ki yi amfani da wannan damar gurin janye hankalin shi ga kowace mace. Ki bar shi ya nutsu a jikin ki, ya samu nutsuwar da yake buƙata. Shiru ta yi tana jin yadda yake lasan dukiyar fulaninta. Kanta ne ya shiga kwancewa domin ko da yaushe da salon da yake zuwar mata da shi. Cikin wani irin sadaukarwa da shauƙi ta fara biye masa har shi ma ya tuɓe. Wani irin romance suke wa junansu mai zafin gaske. Nishi kawai suke fitarwa, ɗan kamfenta da ya rage mata ne ya ƙarasa zame mata. Pussy ɗinta har ya fara zubar da ruwa. Cikin wani irin nutsuwa ya sanya balls ɗinta a bakin shi, a hankali ta rinƙa tura mishi tana nishi tare da shafa kanshi, tare da shafa ƙasan marar shi. Numfashi yake ja sosai domin a matuƙar buƙace yake da mace. Barin ƙirjinta ya yi ya laluɓi bakinta yana sake mata wani irin shegiyar sumba wanda ya sa jikinta ɗaukar rawa sosai. Riƙe shi tayi tana mishi nishi, hannunta ya kama tare da ɗaurawa saman bindin shi. Da sauri ta zame tana ware ido, har ga Allah tana tsoron abin shi. Yi haƙuri Nuwaira. Cikin wani irin sanyi yayi magana, a hankali ta saƙalo hannuwanta saman wuyan shi tana bin shi gefen kunnen shi da harshenta tana lashewa. Na gode Nuwaina. A rikice ta sa mishi kuka jin yana mata godiya. Ƙara riƙe mijinta ta yi sosai tana tafiyar da shi da salo mai rikitarwa. Ware ƙafar ta yi a hankali ya fara ratsa ta, yana jin nutsuwa na saukar mishi. Riƙe shi ta yi sosai, a hankali don Allah. Gyaɗa mata kai yayi duk da sun jiƙe da gumi. Cikin nutsuwa yake tafiyar da ita har ya samu ya lume. Dakatawa yayi yana mayar da jelan kitsonta baya domin ba laifi tana da suma, ga ta fara 'yar duma-duma, nonuwan ne dai sun ɗan yi sujjada. Yana ɗaga mata ƙafa ne wani lokacin saboda shi ya amshi martabanta. Iska ya hura mata a fuska. Wayyo mijina, ina son ka. Zungura mata yayi a hankali, da ƙarfi ta ƙanƙame shi tana nishi da kukan ƙissa. Kukan da ya mugun tsunduma shi cikin shauƙin soyayya. Cikin shauƙi sosai yake zungura mata tana mishi ƙananun surutai. Gyara ta yayi sosai tare da cire filon da ta yi matashi da shi. Ɗuwais ɗinta ya riƙe sosai yana matsawa da ƙarfi ya zungura mata. Wayyo zafi, zan mutu, na gaji. Daɗi. Abin da ya ce kenan tare da danna nononta a bakin shi yana cicciza nipple ɗin. Na gaji Nabil. Lumshe ido yayi kafin ya fara ƙoƙarin zarewa, ajiyan zuciya ta sauke, kaɗan ya rage ya cire ya danna da ƙarfi wanda ya sa ta sakin kuka tana matsa ƙafafunta. Me ta miki Nuwaira? Ina kishin ka. Abina ne da kike kishi bayan baki bashi yana ci yanda ya dace. Wayyo Nabil zafi ah! Make nonon ta yayi tare da haɗa bakin su yana mata wani mugun sha. Sai da leɓenta yayi ja kafin ya sake yana cinta da ƙarfi-ƙarfi ya mata riƙo mai kyau. Allah sai ya saka mun. Na fi son haka mugu kawai. Na gode Nuwaina. Yau kin sake tsunduma ni. Allah ya miki albarka. Amin mijina. Nabil, na'am matata. Wallahi zafi yake min, na gaji. Yar aljanna, bari na kawo. A hankali ya fara tafiya da ita yana goga kanshi tsakiyar na shanunta. Ya Nabil, ina son ka, wayyo Allah daɗi. Surutai ta rinƙa zuba mishi tana kukan ƙissa. Kukan da ya ƙara rikita shi sosai yake tafiyar da ita yadda ya dace. Kanshi ya sa cikin kunnenta yana sakar mata numfashi. Na gode Nuwaina, Allah ya miki albarka. Ya faɗi haka yana bin ta a hankali. Ganin ya ƙi barinta ne ya sa ta sake mishi kuka, da ƙyar ya ƙyale ta tana zagin shi yana gode mata domin ya zane ta da kyau ya kuwa sanya mata albarka. Zame jikin shi yayi yana murmushi, ko ba komai ta bashi lokaci. Ruwa ya je ya haɗa mata, ya zo ya ɗauke ta ya sanya ta cikin ruwan zafi. Dukan ƙirjin shi tayi tana hawaye. Yi haƙuri Nuwaira. Buɗe ido tayi, amma ba haka ka kira ni ɗazun ba. Tsuke fuska yayi alamar ba wasa. Juyar da kanta ta gefe, tana son shi sosai. Bata san tana mishi masifar so ba sai yau da ya tafiyar da ita yadda ya dace. Kuka take ƙasa ƙasa, jikin shi ne bala'in sanyi. Duk akan shi take ɗaga hankalinta. Kukan fa.
Cike da takaici ta fara zuba mishi bala'i. Wallahi ba zan lamunta ba, ba zan iya nesa da kai ba. Kuma ba zan iya barin ka wasu su dinga raɓar ka ba, ba zai yiwu ba. Allah ka ji na rantse maka. Ta ƙarasa maganar tana watsa mishi ruwan da take ciki. Murmushi ya sakar mata kawai domin bai san wani irin kishi ba ne ke ɗawainiya da ita ba. Matsowa ya yi jikinta tare da shafo nonuwanta. Dubi duk sun kwanta, me zan yi da su? Gwara na auri budurwa wanda suke tsaye ƙyam, wanda da zaran ka shafa su zaka ji taushi da santsi. Kai har na fara hango shagalin da zan yi a jikin. Ihun da ta saka mishi ne ya sa shi fita da sauri, ya lura haukarta na shirin miƙewa ne. Shi har mamakin kishinta yake. Kuka ta sha sosai kafin ta yi wanka da alwala, tana fitowa ta ga har ya kammala shiryawa. Komawa ƙofan falon ta yi ta je ta kulle tare da ɓoye makullin. Riga ta saka tare da himar ta tada sallah. Yana gama shirin shi ya yi hanyar falon. Murɗe ƙofan yayi ya ji a kulle, tsaki ya ja tare da komawa cikin ɗakin. Ya buɗe inda yake tsammani amma bai gani ba. Sallame sallar ta yi tare da miƙewa, ba addu'a ba komai, cikin minti 2 har ta yi sallah. Wannan halin nata ba ƙaramin haushi yake ji ba. Ba ta nutsuwa ta yi sallah yadda ya dace. Da ya mata magana za ta ce babu ruwan shi, ba shi take wa sallar ba. Nuwaira, Nabil, tsakani da Allah kina jin daɗin rayuwarki? Wani irin sallah ce wannan? Haba, kina mace 'yar musulma, daga ki dungura sai sallamewa, tahiyyar ma kina yi kuwa? Anya kina karanta sura? Himar ɗinta ta cire tare da juyowa tana fuskantar shi. Nabil, idan kai nake wa sallar kar ka karɓa, idan kai ke ba da ladar kar ka bani. Me damuwarka da sallata? Kaga wallahi ka fita idona na rufe. Jinjina kai yayi, bani makullin. Hararan shi tayi, babu inda zaka je. Haka kika ce? Eh. Rigan shi ya fara ƙoƙarin cirewa. Ki ce zan wuni ina shagali kenan. Baka isa ba domin ba tuwo bace ni. Wurga mishi makullin tayi tare da kwanciya a gado. Ba ta da aiki sai barci da hawa online, abincin ma sai ta ga dama take mishi. Dalla me haka? Hanisa ta ce tana riƙe hannun Jidda da ke kuka. Cikin sanyin murya ta ce, wallahi sharri take min. Ina na san shi da har zan bibiye shi. Allah sai ya saka min tozarta ni da ta yi. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. To me na kuka? Tunda kin san ba abin kika aikata ba. Haka suka tari abin hawa suka koma gida. Ganin su haka ya sa Ummi tambayar su lafiya, domin lokacin tashi bai yi ba. Lafiya na gan ku war haka? Ta yi magana tana tsare su da ido. Sunkuyar da kai Jidda ta yi. Babu komai Ummi. Haka nan aka tashe mu. Jinjina kai ta yi, nan suka nufi ɗaki. Da dare suna cin abinci Ummi ta ce, tafiyar gaggawa ta kama ni gobe insha Allahu, domin iyanmu ba ta jin daɗi. Cike da jimami suka ce, ayya, Ubangiji ya ba ta lafiya. Amin, ta ce sannan ta ajiye cokalin hannunta. Hanisa. Na'am Ummi. Sai da ta kira ta sau uku kafin ta ce, ga amanar ƙannenki na damƙa hannunki, in kin ga suna shirin kauce hanya ki sanar min. Sannan don Allah kar ku ga bana nan ku ɓillo da halin da ba shi ne ba. Ku kame kanku, ku tsare min martabar ku, domin in har kuka killace kanku tamkar ni ce, kar na ji. Ku ji tsoron Allah, ku tsaya a kan karatunku. Burina shine ku yi abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Insha Allahu umminmu ba za ki ji abin da zai ɗaga miki hankali ba. Kar ki manta turban da kika ɗora mu ba turban watsarwa ba ne. Insha Allahu Rabbi zan riƙe amanar da kika bani. Ummi, ba za ki ji abin da zai ɗaga miki hankali ba. Za mu kame kanmu yadda ya kamata. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo mana da ke lafiya. Cewar Halima. Shalele, baki ce komai ba. Murmushi na yi domin duk abin da zan ce ‘yan uwana sun riga da sun faɗa. Da izinin Allah za ki same mu ‘ya'ya masu biyayya, Ubangiji ya tsare mana ke. Amin ‘ya'yana, Allah ya muku albarka, Ubangiji ya haskaka al'amuranku. Amin, muka amsa dukkanmu. Da asuba Ummi ta ɗauki hanyar Zaria, duk da ba nisa tsakanin Kaduna da can ɗin. Hakan bai hana ta buga sammako ba. Kafin ta tafi sai da ta kuma mana nasiha. Gari na wayewa ina kicin suka kammala shirin makaranta. Muna cin abinci Halima ta ce, Sahiba, ban ga kin yi niyya ba. Kallo na Hanisa ta yi tana murmushi. Ba zan je ba.
Hanisa ta ce, "To shikenan, ina ga Malam Nabil zan faɗa masa matarsa ta razana ɗalibar shi ko?" Hmm. Kawai na ce mata. Haka suka tafi duk sai na ji gidan ya min girma, amma idan na tuna abin da Nuwaira ta min sai na ji duk makarantar ya fice a raina. Ganin kaɗaici zai min yawa ya sa na shiga nazarin littafin girke-girke na wanda Ummi ta haɗo min har da wasu littafan addini. Haka na cinye lokacin har lokacin azahar yayi. Alwala na yi na fara nafila raka'a huɗu kafin na gabatar da farilla. Ina mai ƙasƙantar da kaina gurin Ubangijina, ina masa kirari da sunayensa masu tsarki tare da roƙonsa ya kai haske da rahama kabarin iyayena, sannan ya kare min Ummi, ya ba wa iyanmu lafiya. Na yi addu'a sosai har karatunmu da 'yan uwana na musu addu'a. Ina zaune ina azkar har 2 ta gota kafin na nufi kicin domin yin abincin rana. Amala nai da miyan ɗanyen kuɓewa wanda ya ji busasshen kifi. Fruit na haɗa mana da ingantattun kayan itace. Abincin Yagana na ɗibar mata na kai mata shashinta domin na ce ta huta na kwana 2, haka kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Duk da daman ba wani aiki take ba domin Ummi ba tsananta mata take sosai ba. Wani lokacin da kanta take mana girkin. Dawowa na yi na goge komai tare da wanke abubuwan da na ɓata. Nan gurin ya dawo tas, murmushi na yi, ina bala'in son tsafta. Wanka na shiga, ina fitowa na fara gabatar da sallah. Ina cikin yi na ji dirin mota, har sun dawo kenan. Assalamu alaikum. Shafa addu'a ta na yi tare da amsa sallamar da Halimatu ta yi. Amin wa alaikum salam, 'yan makaranta. Harara na Hanisa ta yi, dalla can. Yau na ga Nabil na ta bilayen neman ki. Anya ko bawan Allah nan ba son ki yake? Mugun kallon da na watsa mata ne ya sa ta datse bakinta tana ƙunshe dariyarta. Yi haƙuri inlan. Miƙewa na yi ina ninke sallaya, ba shi da nagartar da zan so shi domin bai mun ba sam. Dan Allah ni dai yau na karɓi hannunki, wallahi kamar wanda aka gyashe min ciki, a taimaka min. Dariya na yi, ayya sahiba, yanzu ki watsa ruwa tukun sai ki yi sallah, kin ga za ki fi samun nutsuwa. Yauwa tawa sahiba, ina son ki don halinki da nagartarki. Sai da suka yi wanka mun kammala cin abinci, Hanisa ta kira mana Ummi muka gaisa tare da mata ban gajiya. Wasa-wasa na ƙi zuwa makaranta har kwana 5. Shiru yau tsawon kwana 5 kenan yana zuba ido amma bai ganta ba. Kasa haƙuri yayi domin zuciyar shi ta azazzale shi. Kullum kwanan duniya son ta ƙaruwa yake. Fitowar shi kenan daga ajinsu ya ce Aliya ta biyo shi. Yana fita ta miƙe tare da saka ihu, "Ye 'yan mata, yau Sir Nabil ya kira ni ofishinsa, wayyo daɗi." Tsaki Fadila ta ja, banza, ki je ki cinye shi, damuwarki ne. Wani irin far ta yi da ido, daɗin abin ba ni na kai kaina ba, gayyata ta yayi. Wata kuwa ko ta je koro ta za a yi. Dariya ɗaliban suka saka domin kwana 3 kenan da Fadila ta same shi a ofishinsa ta amaye masa sirrin zuciyarta. Sai dai ya mata kallon tsana kafin ya mata ta, sannan ya ce kar ya ƙara ganin ƙafarta, in ba haka ba zai haɗa ta da matar shi ta gyara mata zama. Fita Aliya ta yi tana shu'umin murmushi. Cike da rangaji ta nufe shi. Yana ganin yadda ta zo mishi ya sa shi sakin murmushi ba kunya ta nufi inda yake. Tana zare mayafinta, zama yayi tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Barka sir. Ta faɗi hakan tana rankwafowa sai da bust ɗinta suka dulluƙo ta sama. Ɗauke idon shi yayi a kanta tare da tamke fuska domin ba shi ba ne a gaban shi. Cinyar shi ya mata nuni, ba musu ta haye ta kwantar da kanta saman kafaɗar shi. Yana shinshinar ta. Abin da ta ce kenan wawuyar kuwa ta fara hawa online. Daga ɗaga fuskanta yayi yana kallon yadda jikinta ya mace lokaci ɗaya. Hannunta na cikin rigar shi tana ƙoƙarin murza nipple ɗinsa, da sauri ya cire hannun. Buɗe idonta ta yi wanda suka ƙanƙance. Sorry sir, ban san baka so ba. Tambayar da ya jefa mata ne ya sa ta buɗe idonta sosai. Me ya hana ta zuwa kwana 2? Yanzu don wulaƙanci akan wata banza zaka kira ni? Kwantar da ita yayi saman tebur ɗin tare da mata rumfa, kanshi ya kai kunnenta yana hura mata iska. Ina gidansu yake?
Wani irin kuka ta sakar mishi tare da kamo shi tana neman bakin shi. Dakatar da ita yayi ta hanyar cusa hannun shi cikin rigarta yana matso nonuwanta. Wani irin kukan daɗi ta saka mishi. Ki min magana. Suna Tudun Wada, layin farko, gidan Malama Saudat, Ummin Halimatu. Ta ƙarasa maganar tare da sauke wani irin numfashi, jin yadda yake murza kan nipple ɗinta. Yana gama jinta ya sauka. Tashi ki tafi. Da sauri ta maraice fuska. Sa Nabil, ina buƙatar taimakonka don Allah. Zama ya yi tare da tamke fuska. Zan duba. Abin da ya ce mata kenan, cike da takaicin abin da ya mata ta shirya kanta tare da barin ofishin. Ta ci alwashin mallakarsa ko ta halin ƙaƙa ne. Jidda kuma ta san yadda za ta bi da ita, aiki biyu gabanta. To masu sauraron mu, mu haɗu a kashi na gaba.